Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu, tun daga wato Jamhuriyar Nijar zuwa wato ƙasar ta Najeriya. Wanda yanzu haka wato a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar aka gabatar da wato bikin wato rantsar da wato shugaban majalisa, shugaban ceton ƙasa, wato Janar Abdurrahman Tchiani, a wani babban wato ɗakin taro da ke wato birnin Yamai, inda wato ya halitta wanda wato manya-manyan 'yan siyasa na wato ƙasar ta Nijar suka halarci wato taron, ciki har da wato tsohon shugaban Nijar ɗin, wato Mahamadou Issoufou, wanda shi ma ya halarci wannan taro na wato rantsar da wato shugaba Tchiani na wato na wa'adin shekaru 5 a wato kujerar mulki a ƙasar ta Nijar. Haka kuma wato an ƙara masa muƙami, inda a yanzu haka wato janar ɗin sojan wato Abdurrahman Tchiani, wanda bayan muƙamin da yake da shi wato na soji, saboda irin ɗimbin jajircewa da yake da shi a ƙasashen na wato Nijar, aka yanzu haka aka ƙara masa muƙami. A Najeriya kuwa, za ku ji yadda wato Boko Haram ta kashe wato sojojin Najeriya a jihar Borno. Wanda mai sauraro, sai ka biyo ma cikin labaran namu domin ka ji wato wannan hari da wato 'yan Boko Haram suka kai, wanda suka kashe wato sojojin na wato Najeriya, ko kuma wato hari wato ko kuma ritsa su suka yi a wani waje. Kai dai sai ka gyara zama domin ka biyo mu a cikin labaran namu tun daga fari har ƙarshe, wato domin ka ji wato irin wannan matsaloli da ke ci gaba da wakana a ƙasar ta Najeriya na wato yawaitar wato hare-haren 'yan bindiga da kuma Boko Haram, wanda yake sanadiyyar wato kashe sojojin Najeriya da kuma wato fararen huluna wanda ba su ji ba ba su gani ba a kafatanin ƙasar. Duk da wato gwamnatin tana iya bakin ƙoƙarinta na bayyanar da cewa tana tabbatar da wato a nan gaba za a ji daɗin wato gwamnatin wato APC ɗin, duk da kuma a yanzu haka jam'iyyun adawa a kodayaushe na ci gaba da sukar jam'iyya mai mulki ta APC na gazawa da take da shi na tabbatar da wato kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar ta Najeriya, wanda ake fama da wato hare-haren 'yan bindiga. Sai dai ita ma wato jam'iyya mai mulki a kodayaushe ke maida wato martani ga wato jam'iyyun adawa akan abin da suke gaya mata. Amma mai sauraro, kafin mu ɗora ma cikin wannan rahoto da muke tafe da shi, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kar ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.
Wanda a yanzu haka 'yan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar na ci gaba da san barka ga wato zaɓaɓɓen shugaba wanda aka naɗa a yanzu haka, wato shugaba Tchiani, wanda a yanzu haka 'yan ƙasar ta Nijar ke ci gaba da tabbatar da cewa wannan shugaba ya cancanta a wato ƙasar ta Nijar, domin irin ɗimbin ci gaba da ke kawo wato ƙasar ta Nijar tun bayan lokacin da suka hamɓarar da wato gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum. Wanda babu shakka ko a yanzu za ka tabbatar da cewa mulkin soja a ƙasar Nijar ya kawo ɗimbin ci gaba, domin ko da wato zuwan da wato fararen hulunan da suke domin tabbatar da wato rantsar da shugaban Nijar ɗin, wato Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, na tsawon shekaru 5 a ƙasar ta Nijar, hakan ya tabbatar da wato wannan shugaba yana kawo da ci gaba a ƙasar ta Nijar. Duk da wato kawo har yanzu
Gwamnatin wato sojin ta Nijar na tabbatar da cewa za ta iya bakin ƙoƙarinta domin wato a nan gaba za a yi alfahari da wannan mulki. Wanda ko a yanzu 'yan ƙasar ta Nijar na alfahari da wato mulkin soji a ƙasar ta Nijar domin irin ɗimbin ci gaba da ya kawo na wato bunƙasar wato kamfanonuwa a ƙasar ta Nijar da kuma wato fara haƙar man fetur a ƙasar ta Nijar da sauran dai irin abubuwan da wato wannan mulki na soji ya kawo, wanda 'yan ƙasar ke bayyanar da cewa ba za su taɓa wato mantawa da shi ba. Kuma 'yan ƙasar a wanzu haka na ci gaba da wato roƙon wato gwamnatin sojin ta Nijar da ta ci gaba da irin wannan ayyuka na alkhairi domin wato maida wato ƙasar ta Nijar wato a kan gaba a wato ƙasashen Afirka. To masu sauraro, me kake tunani game da wannan mukami da wato aka ɗora wato shugaban ƙasar Nijar na wato wa'adin shekaru 5 akan mulki a ƙasar ta Nijar? Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, daga dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.